To wannan ina ga maza da yau suke da sunnar ƙin 'ya'ya mata. Allah ya jarabe mu da wata fitina. Da jinta muke a irin ƙasashen India da China, yanzu ta shigo har Najeriya da ƙasashen Musulmai. Akwai mazan da sun tsani a duniya a ce 'ya mace aka haifa a gidansu. Shi da kansa bai so a masa haihuwa mace, har iyalan sun gane in mace ne baya farin ciki, sai an haifi namiji ne yake murna. Bil hakika babu lalacewa da ya kai irin wannan. Na taɓa ba ku kissar mutumin da ya yi wa iyalinsa last warning. Ta yi ɗaya mace, ta ƙara na biyu mace, ya ce in ta ƙara mace zai sake ta. Ya faru a Najeriya, ya faru a Saudi Arabia. Da ya faru a Saudi Arabia, ta haihu, tana haihuwa na ukun ta fashe da kuka, tana cikin naƙudan, tana gama haihuwa tana ta kuka. Ake tambayan ta asibiti me ya faru, matar da ke kanta ta ce wallahi ga abin da mijinta mata zai sallame ta, kuma ba ta son rabuwa da shi. Sai aka ba gaya babban gidan, sai ya ce ku bari ya zo shi. Yana ya ce in ya zo kar ku gaya masa mai aka haifa, ku haɗan da shi. Aka kira shi ya zo, iyali ta sauka, me ta samu, me ta samu? Aka ce likita ya ce ka je. A gaya mar me ta samu. Aka ce ka je wajensa. Ya je ya same shi, ya ce masa iyalinka ta haihu, an samu ɗa namiji, sai dai ya zo da jarrabawa a jikinsa. In ka gani da lafiyansa da kuka lafiya, amma na farko idonsa bai gani, ya zama makaho ne, kunnensa a manne yake haka, bakinsa yana buƙatar sai an yi sajiri don bakin rabinsa a rufe yake, hancinsa a nane yake, da ƙire ke shekan iska, da hannayensa biyu da cikinsa a manne suke. Sai zauna ya kama kai ce to wannan ai gara mace, gara aifi mace, ai gara aihuwan mace. Ya ce ka amince gara aihuwan mace? Ce wallahi gara mace, shi dai da wannan gara mace. Kai Allah ya jarabe shi. Ya ce to albishirinka yake, ya ce gore. Ya ce to mace aka samu lafiyayya. Sai ya ce alhamdulillah, to alhamdulillah, ai hakan ya je, mace aka samu. Ya ce alhamdulillah. Har ga Allah akwai jahilci, akwai butulcewa Allah, akwai rashin sanin ya kamata. Uba ya riƙa yi wa ko miji ya riƙa yi wa iyalinsa kashedi ko nuna ɓacin rai akan aihuwar mace, akwai rashin sanin ya kamata. Don Allah duk nan waye haife mu? A mahaifan namiji ka kwanta kai wata 7 ko 8 ko 9, namiji ya shayar da kai mama? Gadon bayan wa muka kwanta a kai? Iyaye mata. To yanzu ko kara ba za ka yi wa babarka ba? Yanzu inda duk duniyar maza ne, ina kake? Da baka da maybe da ka fito a ɗan kadangare yanzu, ba mutum da ka fito ba, shi kenan an ka sai ka zama kadangare ko kaguwa ko cinnaka. Da sai Allah halice ka cinnaka, me aka yi? Babu dalili. Kuma ma a likitance, ai jinsin haihuwa bisa ga binciken likitanci har ma da ƙur'ani, abinda muke fahimta shine jinsin namiji ko mace iya da alaƙa da ƙwayoyin halittan uba ne ba na uwa ba. Wannan ƙur'ani ya bayyana haka sama da shekara 1300, kuma binciken likitanci ya tabbatar cikin embryology cewa uwa da uba suna da chromosomes guda nawa? Guda 46, 46 chromosomes. 44 daga cikinsu ana ce musu autosomes, guda biyu ana ce musu sex chromosomes, su ne pairs na 23. Ita mace tana da XX ne, shi uba kuma yana da XY. So a lokacin fertilization, ita mace duka X ne. Idan X na uba da ke cikin ruwan halittan uba, X ɗin ya gamu da X na uwa, akan samu me? Ya mace. Idan kuma Y na uba ya yi fertilizing X na uwa, sai a samu me? Sai a samu namiji. Idan Y na uba ya yi fertilizing X na uwa, sai a samu me? Namiji. So da haka wannan binciken likitanci 1905 aka fahimci haka, shekara 117. Amma malaman musulunci suka ce ƙur'ani ya bayyana haka shekaru aru-aru, da Allah ya ce wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Wannan zai zama wani sura? Suratul Najm, aya ta nawa?
Ustaz Isa, 40 da nawa? 45 da 46. Allah ya maka albarka. Haka ne. Kaga da Allah yake cewa lalle shine khalaqa zawjaini, ya halicci ɓangare guda biyu, male and female. Sai ce zawjaini dhakara wal untha. Kaga pairs ne, maza da mata Allah halicce. Sai ce min nutfatin. Nutfa shine na uba din. Idza tumna, lokacin da yake emanating, yake haɗuwa da na uwa. Kaga daga nan ake halittar me? Zaujaini zakara wal untha, lokacin haduwan ƙwayoyin halittan uba da na uwa. Wannan yake bayanin pairs na chromosomes. Amma gabanin nan fa, sama da shekara dubbai a duniya ba a san haka ba. An ɗauka jinsi yana da alaƙa ne da abincin da ake ci, ko da weather da ake rayuwa, ko da jini. Ba a gane cewa a duniyar likitanci cewa ainihin jinsin ɗa namiji ko mace na da alaƙa da abin da ke ƙwayan halittan uba ba sai shekara 117. Amma ƙur'ani ya yi bayani sama da shekara 300. So da haka in har ma za a yi zargin, to kai za a zarga ki na haifi matan, don daga jikinka ne, kai kake da X da Y. Ala ayi halin, babu abun zargi. Uwa ba a zarginta, uba ba a zarginsa. Allah ne yake halitta abin da yake so. Mai imani kuma dukkan abin da Allah ya halitta sai ya karɓe shi hannu biyu, ya yi godiya zuwa ga Allah, don Allah ya fi mu sanin alkhairi gare mu. Mu kawai lalume muke a cikin haske, amma Allah ta'ala kuma iya da yaƙini, shi ya san wanne zai baka ya zama mai albarka. Idan mace za ta fi albarka, sai Allah ya baka. Idan maza ne za su fi albarka, sai Allah ta'ala ya baka. Hukunci ne irin nasa. Duk abin da ya bamu, mu karɓa, mu yi godiya, mu riƙe su da amana. Idan muka yi sabanin haka dan mace ce, mun koma jahiliya. Allah ya kare mu daga wannan.